Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 40. Tana zama tana cin tuwon semo da ya tuku da miyar kuɓewa ɗanya da ta ji nama da yaji. Jefi jefi takan yi magana da amma. Ta da gudun yin magana kenan ta ga amma na kallon wayar da murmushi a fuskarta. Tun kar ta ɗauka jikin ta ya bata waya kawai sai haushin murmushin da amma ke yi. Dan ta ga kiran nashi. Me yasa amma take yi kamar abu bai mata wani laifi ba ne? Zuciyarta ta bata amsa da saboda ɗanta ne, ke kuma ba 'yarta ba ce. Limsa ido ce tana jin cin abincin ya fita ranta. Kwak da ta fara gangara ta ɗauka ta kafa kai kamar ta samu ruwa ko za ta ji wutar da ke ruruwa a kirjinta ta ragu. Tana jin suna magana kan jinya Hajiya Babba da ta zo dare ɗaya. Tana ji suka fara kiran sallama duk da bata ji an yi maganar ta ba. Sai dai bata damu ba saboda ko sunanta ba ta fata ta sake ji a bakin Abrar ɗin. Dan ta ɗauke shi kura mai lulluɓe da fatar akuya. Daga ƙarshe ta ƙi amma ta mishi magana bayan ta kashe ta ce mata ya amince kawai. Sai ta miƙe a inda ta tashi ta bar filet ɗin da komai da komai. Sai da mata isa ƙofar ɗakin ta. Ta kakalo sai da safen da ƙyar ta faɗa wa amma kan ta shige ba tare da ta ji cewar ta ba. Me yake damun yarinyar nan? Amma ta yi wa kanta tambaya, ta jima tana nazarin wasu sababbin halaye da ta gani wajen Najuwa. Duk da kamar aljanu yanzu zaka ganta. Kamar ba kamar da a nutse da kamewa ba, sai dai an jima sai ta kumbure kumbure. Har da ƙananan mita. Da ba za ta ce ta santa da su ba. Ba ta dai sani ba, hakan ya sa ta fara kokonto. Wane ne halayen Najuwa na ainihi, ko dai ta lulluɓe su ne da kyawawan halayen, ko dai magana Hajiya Babba? Miƙewa kawai ce ba tare da ta bari ta ƙarasa tunanin ba. Filet ɗin ta tattara ta kai kicin da kanta ta zo ta shiga. Da kanta ta kai filet ɗin kicin ta zo ta kwanta. Bayan sati ɗaya tun da Hajiyar Magashi ta shigo gidan take kunce-kunce take yi faɗa ta yadda ta tsara kuma hakan ta faɗa. Sai da ta je har falon Hajiya ya ce mata tas kan ta dawo ɓangaren Hajiya Babba, duk da har lokacin tana jin jiki. Dan ƙafafuwa kam sun ƙi zawo kuma ya ƙi tsauruwa, har yau kullum sai Khalid ya saka mata drip da allurai da kuma magunguna har ta rami a sati guda da ta yi. Daga ƙarshe famfas na manya ake saka mata. Ba ta iya cewa Hajiyar Magashi komai ba saboda babu bakin yanzu, babu ƙarfin. Tana jin su da Abu ya shigo ma ta mishi ta tas yana ta bata haƙuri. Daga ƙarshe ta bashi umarnin kira ɗaya daga cikin yaran Hajiya Yaya da suke taya uwarsu kishi har suke gaba da amma da shi kanshi abun ya damƙa musu mahaifiyarsu. Kuma ya tattaki zuwa Gombe kar ya dawo eriyar Kano idan ba da amma ba. Kuma tana nan tana jiran shi, kwana 2 ta bashi. Ya yi duk abin da ta ce. Sannan ta juya Hajiya Babba ta matsanta sai da aka saka auren Nadira. Take kowa da Abrar, to a da wannan haɗi wallahi har abada zuri'arsu ta gama haɗa iri da na Hajiya Babba. An yi na farko ba a ji daɗi ba, aka yi na biyu bisa tsotsayi, to yanzu kan babu wannan zancen. Ko da Abrar ɗin ma mutuwa zai yi, ba ta yadda ba. Hakuri su da suka yi ta bata, su ma sai da ta sulle su tas da soso da sabulu. Akan su me yasa ba su bari Hajiya Babba ta yi musu haka ba. Bata bari ta yi musu haka a gidan ba sai shi Abu, wato shine bai bin magana iyaye. Sai kuma aka ce cutar da yar wasu ko, to wallahi ya ji tsoron Allah ya sani gari ya gari ya je ya auro ta. Ya raba ta da iyayenta da ƴan uwanta ya kawo ta cikin zuri'a shi. Ake ta kunsa mata bakin ciki, ya kiyaye ta kar Allah ya tambaye shi. Da hawayen da ta zubar sanadiyar su. Sosai sai musu nasiya bayan ta gama faɗin da ƙyar ta haƙura a Abrar bayana a lokacin. Ya tafi Abuja. Sai dai Khalid ya faɗa mishi duk yanda aka yi. Bai nuna komai ba sai da ya kashe waye ta sakin murmushi. Ɗaki guda Hajiyar Magashi ta yi wa kanta masauki kamar yadda ta alƙawarta. A ranar da daddare sai ga Zainab, Fatima, Asiya, Hauwa'u da Haruna Sa'u. Yaran Hajiya Yaya. Sama sama suka gaishe da Hajiyar Magashi ɗin. Ita ma bata kula su ba, ta amsa da kalma ɗaya. Abu ma suka gaida shi ya amsa, rabon da ya gan su tun kan azumi.
Don zuwa gida sallah da ake su ba zuwa suke ba saboda haushin amma da suka ɗora zuciyarsu na ba gaira ba dalili. Iya ƙoƙari kuma amma tana yi da su. Bayan sun zauna, Hajiyar Magaji ta ce, to abin da ya sa na kira ku shine ku haɗu ku yi shawara tsakaninku. Wata daga za ta iya ɗaukan mahaifiyarku zuwa gidanta, ina so ta huta kaɗan, ni ma ta bar min yaro ya huta haka nan. Duk randa ta yi hankali za ta iya samu na har Magashi, sai mu yi yarjejeniya. Da mamaki suke kallon ta. Fatima ta ce, yanzu Hajiya sai mu ɗauki hajiyar mu zuƙi zuƙi mu kai ta gidanmu na aure, mu ce wa mazajen mu me Abu ya kore ta ta dawo nan, ko kuwa sun samu saɓani ta yi yaji da girman su da komai. Ta ma baki Hajiyar Magashi ta ce, yanda kuka yi duk kuka san za ku ce haka za ku ce. Abin da na sani kawai ku san yanda za ku yi da mahaifiyarku. Duk ba ku san hakan ba ai a lokacin da take cin kashin Saudatu kuke zuga ta ko? Ita ta san girman ne da za ta dinga ke hana, za ta riga hana miji kwanciyar hankalin abin da za a ce bayan ku ne kuke mata zuga ko? Sama Halima san ba tsaron Muhammadu ba ce a tarbiyya da nagarta. Kaddarar ku ce ta sa Muhammadu ya auro mai hankali da nutsuwa, ya aure ta, kamar yadda mummunar kaddarar samun su Muhammadin ta sa ya yi Iman auren wannan matar Mero. Za su sake magana, Abu ya ce su ba shi wuri su fita. Su fita. Nan suka fita suka yada zango a wajen Hajiya Yaya. Nan fa suka tarke waye zai ɗauki Hajiya Yaya. Daga mai cewa maman mijinta na gidan kuma ba zaman daɗi take ba. Ba za ta taɓa yarda Hajiya ta zauna ba, sai mai cewa mijinta ba mutunci ne da shi ba. Zai iya haɗa da ita da Hajiya ya ci musu mutunci sannan ya kora su. Daga ƙarshe da ƙyar Asiya ta amince za ta ɗauke ta, sai kuma ta ce babu inda za su je da Nadira. Dama suna zaune da ita da Hajiya suna kallon su. Jin sun fara musu a kanta ya sa ita ma ta tayi cikin fitsara ta fara mayar musu. Suka baran-baran ta shige fuwo. Aisha da Muniba ba su ce musu komai ba, su dai sun san babu inda za su je. Suna gidan mahaifinsu. Kuma jin daɗin hukuncin Hajiyar Magashi Kiladiya ya ce hankali akan wannan tsana da tewa amma na ba gaira ba dalili. Ta ɓangaren Hajiya Babba ma ta ji daɗi don daga ita sai Allah suka san irin azabar da ta dinga gana mata a ciwon nan. Wani lokacin har zargi take anya ba abincin da Hajiya yake kawo mata ba ne ke ƙara sa ta burkicewa ciki da yake warkewa, kuma ta kasa taimaka mata da koda sannu ne in ba idan mutane ta gani ba. A bayan idanuwa babu abin da ke shiga tsakanin su banda cin mutunci kala-kala. Ta yi da na sanin haɗa wata alaƙa da Hajiya ya fi so cikin carbi, duk da har yanzu ba wai tana jin son amma ba ne. Har suka watsi a gidan ba su shiga sun gaida kakar tasu ba. Nadira ma ta haɗa akwatin ta ta tafiyar ta. Zana take gaban mai martaba yana sake mata nasiha da haƙuri. Yana nuna mata a fakaice tunda har aka kai irin wannan lokaci me ya saura banda mutuwa. Shekarun da aka yi baya ba za a sake yin su yanzu ba. Muhammad ya gaya mishi yana zuwa gobe, in har ya zo to ta yi haƙuri su koma tare. Kanta a ƙasa take amsa mishi. Mahaifinta na da wani kima a idanuwanta da ba za ta iya musanta mishi ba. Cikin ladabi ta amsa da insha Allah, sai dai yarinyar nan Najwa an riga an mata rijistar WAEC. A nan kuma har sun fara lesson da Salman yau sati kenan. Gyara gishin gida da ya kan tuntu ya ce wannan ba wata matsala ba ce, insha Allah. Sai ta zauna a nan har cewa WAEC ɗin, in ta gama sai ta koma daga baya. Godiya ta mishi suka dan tattauna akan matsalar Najuwan da kuma taimakon da aka fara bata daga malam masarautar. Daga ƙarshe suka sake magana akan auren da za a ɗora musu da Abrar, inda shi ma ya sake ba da shawara a bari zuwa gaba a samu kanta tukunna, kar a takura ta. A washe gari Abu ya zo tarba sosai ya samu cike da girmama suka gaisa da mai martaba, inda ya fara ba shi saƙon abubuwan da suka faru. Nuna mishi babu komai, a ci gaba da addu'a, dama Allah na jarabta wasu ta hanyar matan da za su aura kamar yadda ta fara kan Annabi Lot. Shi kuma ta inda nashi jarabawa ta zo kenan. Idan suka yi haƙuri komai zai wuce ko don albarkacin zuri'ar da aka tara. Godiya sosai ya mishi da yake return ticket ne a ranar suka juya da amma aka bar Najuwa Ta ji daɗi sosai da barinta da aka yi. Dan ba ta ƙaunar wancan gidan ko kusa ko ƙanƙani, ko iska gidan ba ta mata daɗin shaƙa. Gashi tana jin daɗin lesson ɗinsu da Salman ɗin. Kusan shi ya da mata da walwalarta, kasancewar shi mutum ne mai tsananin barkwanci. In kana kusa da shi ba za ka taɓa fushi ba. Wani irin kula na musamman yake bata da yasa ta fara shaƙuwa da shi. Ba tare da ta sani ba, duk da takan kama kanta saboda Hadiza. Sai dai aka ce zuciya tana son mai kyautata mata. Sa'an ma na isa Kano, Abdulkadir ne da Sade suka zo yafa suka ɗauke su zuwa gida. Ko kansu isa ya gaya mata Hajiya Babba ba lafiya, Hajiyar Magashi na nan. Hajiyar Magashi ma na nan. So bata isa sashinta ba sai da ta fara zuwa ɓangaren Hajiya Babba. Ɗakin da Hajiya Magashi ta sauka ta shiga da sallama suka gaisa. Cikin mutunci Hajiyar ta bata haƙuri. Har hakan ya saka amma jin kunya. Daga nan ta fita ta shiga inda Hajiya Babba take. Daga yanayin iskar ɗakin ma bai mata bari a zo ga tsafta. Sannan yadda ta ga Hajiya ta rame yasa ta shiga damuwa mai yawa cike da tausayinta. Ta masa sannu da jiki da kai kawai ta amsa. Har za ta fita sai kuma ta fasa ta da a sanin ta anti tsakaninsu da Hajiyar babu wani uzurawa kada ranka da an sake. Gaisuwa ce yawanci kan haɗa su, ba za ta ce za ta tsaya akan lafiyar Hajiyan ba. Ita kuma da Hajiyar ke tsana ba ta san ko za ta so ta taimaka mata ba. To ta ina Hajiya Halima? To ina Hajiya Haliman da take matuƙar ƙauna? Bata tsaya a ɓata lokaci ba ta shiga ban ɗaki sai da ta fara wanke shi tsaf. Ya fita yanda take so kan ta haɗa ruwan ɗumi sosai ta zuba mishi magunguna da wasu sinadaran ƙamshin ɗakin. Ta da ta ce, Hajiya sannu, bari na ɗan taimaka miki. Akan wulciya ta samu ta ɗora ta zuwa ban ɗakin. Ta saka ta akan bayan da dabara bayan ta cire mata famfo ɗin ta saka a leda ta saka a dustbin na ban ɗakin. Ɗakin ta da ta fara gyara. Gyara sosai ta mishi ta fita duk wasu kayan dattin Hajiyar. Tana mamakin abin da masu aikin suke yi. A take ɗakin ya ɗauki sassanyen kamshi inda ta ga alama da fitsari ta saka ruwa da gishiri ta goge sosai da sosai. Kan ta saka aka fitar da kafet ɗin da ke ɗakin aka canja wani. Kafo ta saka a kusurwar ɗakin kan ta koma ban ɗakin. Ta taimakawa Hajiyar ta wanka sosai ta fita. Suka ɗauro zani suka fito akan gado ta ajiye ta ta shafa mata bata sauda da man zaitun saboda jikinta da ya fara saba saboda kwanciya. Suka saka kaya ta saka mata mai. Ita kanta ta ji daɗin jikinta sosai, musamman jingina ta daga nan da amma ta yi. Sai take jin iska na shiga ta ta ko'ina, ƙamshin jikinta na ɗakin sosai suka gamsar da ita. Fita amma ce zuwa kicin, anan ta samu masu aikinta guda biyu. Faɗa ta rufe su da shi sosai da sosai har sai da suka yi ta bata haƙuri. Suna durƙusa a ƙasa, sun san ba ɗabi'ar ta ba ne yanzu ma saboda sun kai ta makura ne. Yadda suka ba Hajiyan babu cikakken tsafta. Abin ya ɓata mata rai. Duba abin da suka dafa ta yi, nan ma bai mata ba. Alayyahu ta saka suka gyara mata ɗora wake. Cikin awa guda ta gama haɗa fatan wake da hanta da ya ji alayyahu sai kamshi yake fitarwa. Sai da ta zuba Hajiyar kan ta saka wa Hajiyar Magashi saboda ba ta yi da yawa ba. Musamman da mara lafiya ta yi shi. Da kanta ta ɗauka ta fito zuwa ɗakin Hajiya Babba, ita ta bata har ta gama ci. Ta kiran ɗaya daga cikin masu aikin ta nuna mata magungunanta. Ta bata ta sha sai da ta bari ta yi gatsa kan ta kwantar da ita. Na gode. Kalmar da ta jira kenan a kunna, amma da sauri ta biyo tana kallon Hajiya Babba da ta rufe idanuwanta, ko kunya ne ko ita ma magana ta yi mata bambara kwai ne bata sani ba. Ita yawa Hajiya Babba ke yau godiya, lalle za a yi ruwa da kankara. Tun daga wannan rana kula da tsafta da abincin Hajiya Babba ya koma kan amma. Daga Daɗi Murtala Abu sun yaba mata, san bata riƙe Hajiya Babba ba, ta ɗauke ta kamar uwa, tunda mahaifiyarka ce kawai za ta iya maka cin kashin da Hajiya Babba ta yi mata. Ka dawo kuma kana ba ta haƙuri da lallami tunda ita ce ta zama dolanka. Kan Hajiyar Magashi ta tafi sai da ta wanke ta tas. Kan ta ji akan ta ji kunya. Yanzu ta duba idan ba amma ba waye zai tsaya yana ɗauniya da ita bayan zaluntar ta da ta yi saboda kawai ta auri ɗanta. Da gasken kuwa ta ji matuƙar kunya har ta rasa idanuwan kallon amma. Ta yi wani irin laushi sai amma ce ta janta da hira. Ba ta iya amsa saboda kunyarta da ta kanene ta.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.